To wannan hular ba a gani akan kowa sai akan sarki. In dai ɗaura ya fito, to hulan ne daraja. To shi na annabi wannan kambi, to Allah ne ya ɗaura masa. Sai Allah ya ɗora wa annabi kambin annabta. Ba tsaya iya nan ba, kuma Allah ya ɗora masa kambin limanci. Shi yasa duk inda ya fice gaba, in an je guri an zauna da annabi, ba cewa yake fice gaba ba, ai kambin suke gani. Sai ya ce fice gaba. Fice gaban akwai igiyar da suke gani a kansa, su sun sani. Shi yasa daren da za a yi Isra'i, za a yi Mi'raji, ga Jibrilu, ga Mika'ilu, ga dukkan annabawan Allah ya tayar. Sai aka ce ya Rasulullahi, fice gaba ka ja musalla. To kambun limanci suke gani ana. Sannan da ya je sama ta ɗaya tadda annabi Adamu, bai taɓa ganinsa ba ai, cewa ya fice gaba kai mana sallah, kambi na limanci ya gani. Da ya je ta da annabi Yahaya da annabi Isa, suka ce ya Rasulullah, fice ka mana nafila, kambi na limanci suka gani a kansa. Da ya je sama ta uku ya ga annabi Yusuf, yi ma ya ce fice gaba. Daga an gama ido an sani akwai kambi na limanci. Sai a ce jami kurin, ba sai an gaya ma ba, daga gani a idan za ka gani. Sannan da ya je sama ta huɗu, annabi Idris ya ce a fice gaba a yi mana sallah, saboda ya ga kambin limanci. A sama ta biyar ya ga annabi Haruna, ya ce ya Rasulullah, fice gaba ka ja. Sama ta da ya ga annabi Musa, ya ce fice gaba ka ja musalla. Sama ta bakwai ya tada annabi Ibrahim, ya ce fice gaba ka yi mana sallah. Kuma duk sallan nan da ake ba mutane kare yake ba, da mutanen da mala'ikun gurin. Lokacin da kuma Allah ya yi tajalli ga annabawa, to da annabawan suka yi sahu, annabi ne a gaba, su annabawan suna bayan annabi. A lokacin ne aka tsarkake zati, zati kuma ya nuna cewa a girmama shi. To kaga a lokacin limamin annabawa ne duka, ya limanci ruhin annabawa tun suna ‘yan alan zarra, ya limanci mala'iku a sama, ya limanci annabawa gaba ɗayansa. A Isra'i a nan duniya ya limanci annabawa da mursalai da ulul azami. To sannan shi Allah ya baiwa kambi na annabta, Allah ya bashi kambi na limanci. Wannan daraja da za a yi bayani a kansu a nan sai an kwana. A nan ne za ka ga lamarin annabi daga Allah ne. Wannan ƙarin girman ba mutum ba ne, Allah ne kai tsaye ya naɗa annabinsa. Kuma sai ku ci gaba da ji, ku ji abin da kuma aka yi masa a gaba. Wa sharafa, daga nan Allah ya ɗaukaka ƙiyamu ƙamati, wato kyan tsayuwansa, kyan tsayuwansa bi ta sharifin risala ce, Allah ya ƙara daga darajansa da manzanci, wal karama ce da karama. An baye manzanci ga karama, to sannan kuma ga mu'ujiza. Kaga ya tare komai. In ka duba can baya ga kambin annabta, ga kambin limanci. In ka duba ga jauhari na hankali wanda aka nemo yi daga ma'adanai na gaskiya da yaƙini. Kuma in ka duba za ga an fidda hasken hasken kaninsa daga kwanson kogin hasken kani har ila yau, wanda yake kuma tsarkakekke. Sannan idan ka duba ka gani Allah ya sanya jikinsa mai taushi, ya haskaka masa kuma ɗaukakan kyan surarsa da kamanni. To a yanzu a nan Allah ya
فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
To wayannan mutane guda biyu da suka higa Yake ba su labari.
Daga ina?
Wa qala al-akaru a'udhu billahi min shaitanir bismillahir rahman, ɗayan ya faɗa inni arani amilu fawqa ra'si khubzan.
Idan da za ka dubi Sunan nasa da idan basira.
Ta'kulu tayru Nabina bi tawili inna naraka minal muhsinina.
Na fahimta.
Dan muna ganin ka kana daga cikin mutanen kirki.
Lalle.
Ai al'alimi.
Allah ya bulbulo.
Bi tabirin ru'ya, da fasarar mafarki.
Idan ka kalla
Wa inna ma qala zalik li'annahu ma ra'aya Dan an ga Annabi Yusuf a kurkuku ya udul marda, yana gaida marar lafiya, wa yaqumu layli, yana tsayuwan dare, wa yasumu nahara, yana azumi da wuni, Wa yazbiru ala ahli sijin, yana haƙuri ga mutanen kurkuku, wa yubashiruhum, yana musu albihir, wa yuwasi faqiruhum, yana yalwata wanda ba shi da kosisi.
ba da idan zuciya ba fa. Cewa karamar Allah ya Muhammadu. Suka ce ka duba sunan. Wannan
Fa kana yaqulu, yana cewa izbiru, ku haƙuri, wa abshiru, muna muku albishir.
Ita ma shaddar.
Fa yaquluna, suna cewa barakallahu lana fika ya fata.
Wata ce kan wata.
Saurayi, a dalilinka Allah ya mana albarka, Allah ya sa albarkacin ka ya shafe mu.
Muhammadu ba Muhammadu.
Ma ahsana wajhika wa hadisika, ba mu taba ganin mai kyakkyawan fuska da mai zance irin naka ba.
Munjayen.
Laqad burika lana fi jawarika, a dalilin makotaka da kai ma mun yi nasara.
Wata munjaye.
Fa man aina anta, wai kai saurayi, waye kai ne?
Munjayen.
Kala ya ce ana Yusuf ibn Safiyullahi Yaquba.
Sun zama
Yace ba a sanna ba, ai ni ne Yusufa bin Safiyullahi, dan tataccen Allah annabi Yaquba, Ibn Zabihullahi Ishaqa, Dan wanda Allah ya umarni a yanka yi ne annabi Ishaqa, ibn Khalilillahi Ibrahima, dan annabi Ibrahima.
ga munjayen cikin wata munjaye. Munjayen sun zama uku. Sannan idan ka duba Shine na huɗu.
Qala lahu sahibu sijin, Sai mai kurkukun ya ce dai ya fata, ya saurayi, Walau wallahi law isadatu laka laitu sabilika.
Bayan hasabe na huɗu. Ko ba haka ba? An samu To ga sanan a
Mai kula da bursunan ya ce wallahi da ina da iko na sake ka da na sake ka, amma umarni aka bani. Da ina da iko a kurkuku yadda nake gadon masu kurkuku, da a ce zan bar mutum ɗaya, wallahi da na barka.
Kaga nan ɗin kaga halarta Allah.
Laka laitu sabilaka walakin sarfaku bika, sai dai ba zan iya cewa na sake ka ba, amma kai din zan maka ahuwa.
In haka yaka Allah wuce.
Yadda nake tsananta mutane, kai ba zan maka haka ba.
Ta yi ga ciki ai.
Walakin sarfaku bika wa sana jawarika, kuma zan kyautata makotaka da kai.
Kuma
Waktar ayi buyuti sijin shi, sai aka ja ka nuna masa ɗakunan kurkuku, ya ce darajar ka yasa duk ɗakin da kake so ka zaɓa.
Idan ka duba kafar kama
Sauran wanda suka zo, mu ɗakin da muke so za mu sa su, amma mun baka izini zaɓi ɗakin da kake so.
To abin da zai baka mamaki.
A gaya masa haka.
Idan ka ce
Ai mukbiran annahu alim li'annahu ajala an yuqbilu alayhi. Kowa ya gani ko inna naraka minal muhsinin. Ya gaya masa ya ce saboda muna ganin ka daga cikin mutane masu kyau. To ya faɗa gaba kaɗan.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما.
Qala lahum mukbiran.
Wa Ibrahim.
Ya faɗi wannan, annabi Yusuf da aka tambaye fassarar mafarkin bai bayar ba, ya ci gaba da ba da wani labari.
Minhum.
Innahu alimun bi ta'biri ru'ya, saboda masani ne ga fassarar mafarki.
Idan muka duba wata ɓangaren.
Qala, sai annabi sai ga ya musu li ajali an yuqbilu alaihi, saboda dalilin mutanen sun fuskanto gare shi, wa yuminu bihi, sun yi imani dai.
Ce wannan annabi na Ala Aliyu.
Wa haka za yan bagi, Haka nan ya kamata Lil alimi al amili, malami ya zama yana aiki da iliminsa.
Ali Abbas. Yi sai ya koma gefe. Mun samu biyar Biyar biyu.
An yi zihiri nafsahu. Idan an ce waye ne kai, karka ce ni ne wane, ka ce ni ne malam wane. Ka faɗi gwauron sunanka, ni ne wane dan wane jikan wane.
Umaru.
Haka ake so malami, kar ya ce a ni ne wane. Yadda annabi Yusuf haka ce waye sunanka, ya ce ni ne annabi Yusuf dan annabi Yaquba dan annabi Ishaqa dan annabi Ibrahim. To malami ma idan an tambaye ka dan ayi koyi da ka faɗi babanka da kakanka, saboda daraja ne gare ka. Kowa ya riƙe wannan. Wai yi da nafsa liyaktadi bi.
Ayin ka gan shi.
Wai wa kazu anu ayi riko da wannan.
Nasa.
Wa inna ma akbarahuma bi zalik.
Karamar ai.
An ba su labari da wannan tawaddiyatun lidu'a'i ma ila al-iman, saboda kiran a jawo su zuwa gaban gaskiya.
Ai tun ba ku shiga.
Ya gaya musu wannan. To bayan ya ba su wannan ya ce la yati kuma da amun turzaqani, Zan ba ku labarin abincin da za a kawo shi kafin a kawo shi.
Allah cikin iko. Abin zai ba da mamaki.
Zan ba ku labarin bi manami kuma na abin da kuka gani a mafarkin ku. Kafin na ba ku labarin abin da kuka gani a mafarkin ku, abincin da za a zo mana da hi gobe ma zan labarta muku. Illa na batu kuma sai na ba ku labari bi tawilihi, da fassarar mafarkin.
Biyar ce mana.
Da'am.
Al.
Ra'aytu ma fil manam wa kabartani bihi, an bani labari. Ila fasarta wula kuma zan ba ku labari qabla an yaqa fil kharij, kafin a kawo.
Ai a ciki.
Wa qasaru ya da'a.
To cikin wannan da
An keɓe mafarki na abinci li'annahuma min ahli da'an.
Muhammadu nan ya zama
Saboda hi ɗaya mai abinci ne, wa sharabu hi kuma mai abin sha ne. Wa shan ana ru'yal manam, Shi wannan mafarki da aka gani ta ta'allaku yayi ta'allaki ne.
littafin Yusufa. Bunu Yusufa.
Bi gali shakasi ga abin da mutum ya shagala.
Bunu Muhammad.
Fil yaqazati da ido biyu. Wakila wani kaulin almuradu Itiyanu da'a lahu ma zakke musu da abinci.
Sinna. Kuma can.
Fil yaqazati. Wal ma'ana la yati kuma da amun turzaqanihi min manazilikuma.
Shi kansa.
Illa akabartu kuma zan ba ku labari.
Sai da ne bincike a sunan.
Bi qudratihi da bi qudratihi da ikon sa wa kaifiyatu da yanda abin yake.
Yusufa.
Wal waqtu alladhi la yati fi da lokacin da za a zo da abin.
Yusufa.
Qabla an yasla kuma.
To bari ka ji karama zai kawo.
Kafin a sa.
Bunu Muhammad.
Wa huwa isharatu nuni ne ila anna min mu'jizati al-akbar yana daga mu'jiza al-akbar bil ghaibi ya ce a ba da labari na gaibi.
In aka faɗi
Wa haka za mizal mu'jizati Isa, haka ma misalin mu'jizan Annabi Isa yake ko ya ce wa nabiyukum bima ta'kuluna in ji Annabi Isa.
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Fa qala li Yusuf, sai ga Annabi Yusuf Hadha min ilmi Arrafina ko?
Ke muna na biyar. Na huɗu na biyar din. Muhammadu ni Nasir.
Wannan ilimi ne na masana wal kuhanat. Fa min aina laka hadha al-ilm?
Wa
Aina ka samu wannan ilimin kai ko Annabi Yusuf?
Littafin sai yi wannan.
Fa qala ya ce zalikuma.
ذلكما مما علمني ربي.
Yace a ni nawa ilimin ba na bokanci ba ne, ba kuma na wasu wanda suke na ilimin kurafa ba ne. Mimma allamani rabbi, wannan ubangiji na ne ya sanar da ni.
Karya ta
Fi hasun ala imanihi ma yayi wannan ne dan su yi imani da Annabi Yusuf. Summa qawwawa bi qawli, sai Annabi Yusuf ya karfafe su da wannan aya, ya yake cewa:
إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Daga nan Annabi Yusuf ya ba su labari ya ce inni taraktu millata qaumi, ni na bar addinin mutanen da dama baya yi.
In ya zama haka Mana da
Bare a ce ya bari dama wai ni bana daga cikin addinin mutanen da la yu'minuna billahi, ba su yi imani da Allah ba, wa hum bil akhirati ga ranar lahira hum su ɗin nan kafiruna, to bana ciki.
100,000.
Da ya faɗa ga haka ce to in baka ciki a wani addini kake?
Da 4,000.
Suka tambaye lima bayyana annahu ada annabuwa wa zahar al mu'jizat baina huna an la garabata fi zalika li annahu min baitin nubuwa.
Saboda shi Ismaila ya ce Mi'ara.
Dama haife ne a gidan annabta.
Mi'ara.
Lianna Ibrahim wa Ishaq wa Yaquba, kun ga Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaquba kanu mashahurin bir risala, sun shahara wajen iya aiki wajen aiki.
Sai ka rubuta mi'ara.
Wa zakar al-Fakarur Razi, Fakarur Razi ya ambata mana annahu nabiyyun fi sijni, cewa yi annabi ne yana kurkuku a lokacin ma yi annabi ne. Wala maniya, babu wani abu da zai hana annahu nabiyyun qabla kafin shekara 40 Allah ya ba mutum annabta, babu laifi, hakan zai faru.
Ita ma 40.
Kai ya ka duwa annabi ya ba yana shekara 3 ma aka ba ya annabtan ba.
40 ya.
Wa Isa da Annabi Isa a ran da ya zo duniya ma ya zama annabi mursali. Wa zalika li anna ikwatuhum, domin lokacin da yan uwansa ramu bil jibbi, yayin da suka je ba ya kurkuku.
To kaga Ko mun jaye uku.
Wa huwa ibnu sab'a ayar sanatan, ai yana dan shekara 17 ne.
90 sau uku.
Wa makace ya zauna ta yadil azizi a hannun sarkin.
Shi zai ba mu
Salasa ayar shekara 13, in ka kammala shekara 30.
Sau biyu ɗari.
Wa min jumlati ya muddatu sijni, jumlan muddan zaman sa na kurkuku fatakuna jumlatu 30, an ka lissafa shekara 30 ne daidai.
Lissafe.
To saboda haka babu makawa a lokacin ma annabi ne, in ji Fakaruddinin Razi.
Abinda muke nema.
Ya ce ya bar wannan addini, duk wani addini da ba na Allah ba baya ci.
To ita dal.
Haka ya musu dan su koma wayancan mutane su ba Allah. Wata batu millatu abai Ibrahim.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء.
Wata ba ya ce na bi millata abai addini iyaye na Annabi Ibrahima da Annabi Ishaqa da Annabi Yaquba.
Ɗauki lan
Ma kana ai bai kamata ba lana a gare mu Mu annabawa a ce an nushrika billahi min sha, a ce mun tara Allah da wani ba, li ismatina, saboda kiyayewa da Allah ya mana.
Mun samu nawa?
Fa laysa al muradu annahu haramun zalika alayhim, bal al muradu annahu daharahu min al kubra, Allah ne ya tsarkake su gaban kafirci.
To mu je kan hasa. Takwas.
Eh, ba dan wani abu ba, Allah ne ya tsarkake su. Ma kana la an shirka billahi min shay zalika.
ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس.
Zalika wancanan wannan bayani a toyi da na ɗayan ta Allah min farilla, wannan falala ce ta Allah alaina a gare mu, wanda mu annaba Allah ya mana bilwahi da wahayi.
Muka jefar a gefe.
Wa ala nas Ko falala ne gare mu zuwa ga mutane, alaina wa alan nasi, da mu da kuma sauran mutane.
To yi ne
Shi ko abin da yasa ya kawo alan nasi ba da banza ba.
abin da yasa Suke cikin huɗu.
Yace ai bi irshadihim, mu waye Allah ya mana falalan da Allah ya wa mutane, a dalilin mu kuma Allah sai ya shirye da mutanen.
Alibin na huɗu.
Eh, a dalilin mu sai Allah ya shirye da mutanen, walakin aksaran nasi
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Amma yawa yawan mutane ba sa godiya, ba sa nuna shukuru.
313. Duk manzon da
Fa yushrikuna, sai ga fa yushrikuna, suna tara Allah da wani.
Aka bashi mu'jiza.
Suma saraha bi du'aihima ila imani, a nan ne ya bayyana kuma yanzu zai kirawo su zuwa ga su ba da gaskiya da Allah.
Shine annabi ya ce
Me yake cewa?
يا صاحبي السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Ya sahibai sijin, ya ce ya ku abokaina guda biyu masu zaman kurkuku, arbabun mutafarriquna, Wato alloli ne mararraba, shine arbabun, iyayen gida mararraba.
karamar wali dubu da dubu a an samu mu'jiza. Ce to shi kadai zai aiko duniya.
Khairun su ne mafi alkhairu ne gumaka kenan. Yanzu gunki mararraba, wani gunkin sa na zinari, wani gunkin azurfa, wani gunkin tagulla, su ne arbabun Mutafarriquna, ba iri ɗaya ba, kowa da irin nasu gunki.
Bashiran wa nadhira. Da wannan
Khairin yanzu a yi shine mafi alkhairi ku bauta masa, am Allahu wahidul qahhar?
ya aika duniya Ta kai miliyan.
To a nan zaka samu ismul azim, Allahu alwahidu alqahhar. Ai kaga yi annabi Yusufa da ya faɗi gunki ba Allah ya warware ya faɗa ba? To nan sunayen Allah suke.
Wallahi in Allah ya aika
Kowane suna in ka roƙi Allah da su a nan ismul azim.
Masa an
Wayancan ne am Allahu ko Allah, am ne mai ma'anan bal Allahu. Allahu shi ne ya cancanta bauta masa.
Haka yanzu
Alwahidu madayancin sarki, Alqaharu mai rinjaye ga bayi.
abin zai fito muku fili. Bita sharifin.
To wannan ismul azam ne, duk wanda zai yi addu'a da su akan biyan buƙata za ka yi kamar 313.
Muku
Eh, Allahu sai ka dinga Allahu, sai kowane ka gama masa la ilaha illallah. Shi Allahu ka sai ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, kaga Allahu ta yi.
An kuma bayyana muku karama.
Shi kuma alahadu ka sai ka ce la ilaha illallah alahadu, la ilaha illallah alahadu, alqaharu kuma la ilaha illallah alqaharu, la ilaha illallah alqaharu. To akan bukatun ka na alkhairi, in kai 313 ka daga hannu ka roki Allah, Allah zai amsa maka shi.
Yalwata kirjinsa.
Idan kun duba Ruhul Bayani, to a nan ma ya fito da ismul azim din karara.
Bi anwa'il Nau'i na mahabba.
Mai tafsirin Ruhul Bayani ya faɗe su a cikin alƙaharin, ya kawo bayani da yawa.
Nau'i
Amma Allah ko sarki Allah Alwahidu madayanci, Alƙaharu mai rinjaye yi ne ya cancanta abota masa.
Ɗaya bace. Istifa'i zaɓi. Akwai Mustafa.
Eh, mutafarriquna ɗin nan dama mun gaya muku, min zahabin wa fidatin wa hadidin, ku duba sharhi, wa kashabun wa hijaratan, Shine arbabu mutafarriquna.
Nan Habibullahi.
Wani Allah na tagulla suka yi, gunkin na tagulla, wani gunkin na zinari, wani na bakin ƙarfe, wani na itace.
Shine malam.
Amma Allahu wahidul qahhar, bal Allahu wahidul qahhar, Allah madayancin sarki wanda yake mai rinjaye ga bayi ne ya cancanta a bauta masa.
Nau'i na so.
Mata na'am.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان.
Mata abuduna, ba komai kuke bautawa ba, min dunihi, koma bayan Allah, Illa asma'an, sunaye ne, sammaitu ma wanda kuka rada gumakanku.
Annabi kuma ya zaɓe shi. Warawaha. Rawaha.
Daga Lata sai su ɗau daga Allahu suka tsaga wai suka yi Lata, Azizu kuma suka sa Uzza, Mannanu suka sa Mannata.
Ala bisa zuciyar wannan annabi.
Illa asma'an samaituwa, daga sunayen Allah wai suke tsagawa su sa nasu.
To in aka faɗi maganar sadara,
Illa asma'an, sunaye ne da kuka rada musu, Antum kuma wa aba'ukum da ubaban, ma anzalallahu.
kuma rawaha.
ما أنزل الله بها من سلطان.
Ba wata hujja da Allah ya sauƙi akan ku bauta wa gunki.
إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه.
Ilmanil hukumu, wannan hukunci ba kowa ne yake da hukunci ba illa lillahi wahdahu.
Saboda Allahu nuru.
Allah kaɗai ne mai hukunci, ya raya, ya kashe, ya azurta, ya tsiyata, ya bayar, ya hana, ya sa bakin ciki, ya sa farin ciki, to ba mai hukunci sai Allah. Amara kuma Allah ya yi umarni Allah ta abudu, kada abauta wa kowa illa iyyahu, sai dai shi kadai.
المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب
Zalika
يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا
ولكن أكثر
Zalika, wannan addini
غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله
zalika tauhidi, wannan tauhidi addini tsayayye. Ai al-mustaqim tsayayye. Alladhi la iwaja ilayhi, wanda babu karkata gare shi.
ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Walakin ba da banza ba. Aksaran nas. Mafi yawan mutane kaji a nan su ne al-kufaru, kafirai, su kafirai la ya'lamuna, ba sa na sani ba.
Ƙirjin.
Ai ma yasiruna ilai, na abin da zai kasance zuwa gare su.
Yake cewa
min al'azabi, na azaba, fa yurquna, da suke tara Allah da wani, da sun san abin da zai same su gurin Allah da ba su tara ba. To mun zo ya sa ya bayyana 1:30 yayi ko ya mai addu'a sai a dawo.
Al-misbah.
Ai istighfar Allah 11, Allah kai mana gafara.
Al-misbah, inji alƙali iyar, yace sadarhu.
Ai wa annabi salati 11, Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi karama.
A matsayin kaman gilas ne mai haske.
La ilaha illallah 11 ɗaya, Allah ya ƙara mana imani da ikhlasi.
Az-zujajat yace qalbuhu, zuciyarsa.
Karanci Fatiha kafa uku uku, godiya ga Ubangiji.
Shi karatun Na wannan idan ka gan shi za a ga akwai aya.
Yaron Musa Ladani.
Da farko an ce nuru samawati wal ardi, aka ce masalu nuri.
Bismillah da qul huwallahu kafa uku.
Can aka ce nurun ala nurin. Nuru samawati wal ardi masalu nurihi.
Jama'a, karanci Fatiha kafa uku, kowa ya sa buƙatar sana alkhairi.
Haske kan haske.
Zo ka ɗauka yaron Musa.
Sai Allah yake nuna muku annabi yace, Yahdillahu li nurihi.
Ba mana fahimta. Wannan za a miƙa maka shi. Ka miƙa ba malam fahimta.
Yahdillahu li nurihi, in dai nurihi ne, hi ne Muhammadar Rasulullah.
Jama'a, karanci Fatiha kafa bakwai bakwai. Na ku bukatan da namu bukatan Allah ya biya mana alfarman manzon Allah.
Kun sani.
Almajiranmu da muke karatu da su, Allah ya karɓi ransu.
In dai an kai ruwa an dawo.
Yi musu addu'a ta alkhairi.
Tun da yanzu karatun zamani ne a shafa ya zama
Irin mun sani tsangaya, Allah ka ji kansa. Ba alaji mata fara da ɗansa kullun yana zuwa.
To ya kamata sai
A dalilin ɗan nan nasa, Allah mu roƙe ka yadda ya gaji mahaifinsa.
Duk mutumin da muka yi
Allah ka sa ba alaji aljanna, Allah ka sa ya aljanna.
Mun dinga ba
Yaron kuma Allah ka gaje masa gidan, ka tsaya masa darajar Annabi Muhammad. Ba dala nan mata farihi ma, Allah ka ji kansa.
Ana baka san
Allah ka sa ya huta dan alfarman manzon Allah. Man sani tsangaya mun tuna da shi a wannan rana, Allah ka ji kansa.
Wannan
Malam Labaran da man Nasiru Malam, Allah ka ji kansu. Malam Idi Mankin Tari, Allah ka yi masa gafara.
Sai Allah ya zuba Ala qalbihi
Da alfarman sayyidina Rasulullahi. Ba malam kare da ganga fituwa, Allah ka sa ya aljanna dan rahamanka, Allah ka sa ya aljanna dan rahamanka, Allah ka sa ya aljanna dan rahamanka. Da sauran ɗaiɗaikun su wanda ba za mu iya tunawa ba, a musu bismillah da kulwa kafa 12.
aka zuba yi ga haƙiƙanin Muhammadiyya.
Allah ka kai musu.
To anan maganar zai fito. Shi haƙiƙanin Muhammadiyya ba zai yoyi ba tunda yi haƙiƙanin sa ya ce la ya arabni haqiqatun. To tunda yi haƙiƙa ne, dole a zuba masa kuma haƙiƙanin ilimi.
Bismillah da kulwa kafa bakwai bakwai. Sauran jama'a musulmi tun daga Annabi Adamu zuwa yau, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu gafara.
Rawa ala qalbihi haqa'iqul ulum ala haqiqatul muhammadiyya. Ina fata kun fahimta. Allah ya zuba masa
Jama'a, karanci Fatiha kafa bakwai bakwai.
To a ina Allah ya zuba masa wannan ilimin?
Dukan bukatunmu da naku bukatun, Allah ka biya mana shi.
Daren da aka yi Isra'i da shi, aka yi mi'iraji da shi, daren da ya je gurin Allah, Allah ya kira ya gana da shi, aka yaye ƙirjin, aka zuba masa haƙiƙanin Aka ba shi ilimi kashi
Lafi kafa bakwai bakwai. Dukan sharri Allah ya kare mu, ya kare mana ƙasar mu ta zauna lafiya.
Ilimi ɗaya. Allah ya ce masa sirri ne tsakanina da kai, ko duwa ruhul bayani. Ilimi na biyu, Allah ya ce masa shari'a ne.
Kamar Rabi ciwo ya kama mana ziyara, a masa Fatiha kafa uku. Bukatun sana alkhairi Allah ka biya masa.
Litubayyinu lin-nas wala taktumuna, wannan abu
Babani birni wace.
Ilimi na uku, Allah ya ce kyauta na yi ma kai wa wanda kake so. Idan annabi ya ga dama, ilimin kurin zai ɗauka ɗungurungum ya baka, kuma ya bayar. Mun gani waliyai ma wanda suka yi wa annabi hidima suna ba da ilimin alfarman hidima da suka yi wa annabi. Yi mana ba mun ba ku labari ba, shehu na Maulana Shehu Ibrahim Kaula ya ara wa almajiransa ilimi kuma ya miyar wa kansa. A karatu mun gaya muku shi lokacin da ya je birnin Azahariya. To ka gani, wannan hidima ne ga annabi ya kai su ga wannan manzila. To sannan annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ilimi na ɗaya Allah ya ce ka ba wanda kake so. Wata rana a da ƙara jiya yana birnin Bagadaza, sai ga annabi zai fice, ce ɗana, ba za ka taya ka dinga wa'azi? Ya ce kakana, ya ce wannan birni da yake cike da masu ilimi, me zan faɗa? Me zan faɗa wannan birni? Sai annabi ya ce ta buɗe bakinka a cusa ma ilimi. Da ya buɗe, annabi ya tofa masa sau bakwai, ya ce haɗiye ɗana, ya haɗiye, ya ce shi kenan an gama. Sai da na Ali ya zo, ya ce ɗana, ba za ka je ka yi ba da ilimi a birnin Bagadaza ba, ka sanar da abin da Allah ya sanar da ya ce to kakana, me zan faɗa? Garin da yana cike da masu ilimi. Ya ce buɗe bakin kan ji sai da na Ali bin Abi Talib. Da ya buɗe, sai da na Ali ya toba masa sauyi, da ya ce baka cika sau bakwai ba, ya ce ladabi ga annabi.
Annabi sau bakwai ya toba, ni kuma sau shida na baka. Ka gani? To amma ka haɗa guri ɗaya ka ga sirri. 13 ne yayi. Yi mana, an samu kuma shafa'i da wutiri. An samu 10, an samu shafa'i, an samu wutiri. A wata ƙarar Jelani daga nan ba wani magana, kurin zuwa ya dinga zazzaga ilimi. Kurin duk abin da ya niya zai yi magana, sai da ya kai matsayin yana cewa jama'ar da za su zo gurina ku zo, ya ce li baharaini, bahar shari'ati an yamini wa bahar haƙiƙati an shimali. Ya ce duk kogin da kuke so ku zo ku ɗauka, in ma kogin shari'a ne, in ma kogi ne na haƙiƙa, ya ce kowanne suna nan bindin Allah ya ajiye min. Yana alfahari ne alfarman wannan annabi. A nan kun ga ya ba wanda annabi yake so. Shi Ahmadu Tijjani Abul Abbas, ka je ka duba Jawahirul Ma'ani, sai da Yahudawa suka zo na duniya suke masa tambaya kan ayoyin Alƙur'ani wanda an nemi fassarorinsu sun sani, da suke zuwa Shehu Tijjani baya duba littafi. Aya kaza malaman tafsiri kaza suka ce, amma mu ga abin da muka fahimta, ga abin da yake. Idan Yahudawan sun dawo sai su sallama. Sai da aka yi masa tambaya daban-daban ya kai 40 Alƙur'ani, wanda wannan malaman tafsiri ba su sani ba. Wannan ilimi ne wanda ya gada a gurin wannan kaka nasa. To wannan ilimi ne wanda annabi yake baiwa wanda yake so, waliyansa ɗaya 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 ɗaya, duk wanda annabi yake so zai bashi. Ba ga Abu Huraira ba, a zahiri ya kai masa, ya ce mantuwa ya dame ni, ya ce ilimi kake so, ya ce kawo mayafi. Da annabi ya buɗe mayafi haka fa yake, ku duba in yi haka ana gaba kuma man sai ya kamfaci ba komai sai ya zuba a mayafin. A'a, ka san abin ne a tare a nan. In ya sake kamfatowa kuma sai ya zuba. In ya kamfato ne da ya zuba, sai annabi ya ce da Abu Huraira na ɗaya na ɗaya mayafin. Da ya naɗe ya ce inda kara magani, da ya kara babu ya zuƙa ya fice ƙirjin, ya buke ƙirji. Ya za Abu Hurairah ya ce bai san mantuwa ba, ilimin kurin aka iba aka bashi. Eh, ilimin aka iba aka bashi, aka iba shikenan. Shi yasa mantuwan ma ya ce wallahi bai san mantuwa. Akwai wanda ya bi ga ilimi ne na hadisi, ya ce illa Abdullahi Ibn Umar fa innahu yaktubu wa ana la aktuba. Ya ce yana rubutawa, ni ba na rubuta. To wannan yana daga irin kyautayi na annabi ga sahabansa, mun gani a fili. Bayan nan kuma ga sayyidina Ali ibn Abi Talib. Annabi ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babu wa. Sayyidina Ali ne birnin ilimin, shine makullin. Annabi ya ce ni ne birnin ilimin Allah, to sayyidina Ali ne mabudin. To irin wa'annan ilimai da aka bashi, ɗaya shari'a ne zai sanar da kowa da kowa. Biyu, ilimin na biyu bai Allah bai yarda ya sanar wa kowa ba, wannan ilimin sai Allah. Shi yasa ko Jibrili ne sai dai ka ji ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Wani ilimi ne daban wanda aka taskace shi tsakanin annabi da mahaliccinsa. Wannan kuma ilimi ne wanda ake bawa masoya sayyidina Rasulullahi. To wannan ilimin ne wanda Allah ya bashi, wanda muka gani a Isra'i da Mi'raji, daren da za su gana da Allah. Annabi ya ce da Allah ya bani wannan ilimai, sai Allah ya bani fahimtar da ba taɓa ba wani irinsa ba. A ran nan ne ya yaba Allah da yaban da ba wani mahaluki da ya yaba Allah. Ya yaba Allah ya komo, to ranar lahira kuma da wannan ilimin zai yi aiki, ya je ya zube a gaban Allah, ya yaba Allah da yaban da ba a taɓa yi wa ba wani mahaluki da yawa Allah wannan yaban. To shine malam yake labarta mana anan, ya ce warawa Allah ya zuba ala kalbi bisa ga zuciyar wannan annabi namu haƙa'iƙul ulum, haƙiƙanin ilmai, wadda ƙa'iƙul fami da zurfafan fahimta. Idan annabi shi ya san muradin Allah, sahabbai kuma wanda suka zauna sosai da annabi, to su suka san muradin annabi. Tabi'ai su suka san muradin sahabbai, tabi'ina su suka san muradin tabi'ai.
Tabi'i tabi'ina kuma malaman mazhaba su suka san muradinsu. Malaman mazhaba kuma malaman hadisi manya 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 irin su Buhari su wani su suka san manufansu. To haka har abin ya tsirga kan shehunne, su suka san muradin bayan Allah na gaba. Ya kai matsayin malamai su suka san muradin shehunne, almajirai kuma suka san muradin malamai. To abin mataki mataki ne. Saboda haka annabi ya san muradin Allah, shi ya sa Allah ya sauke wa annabi Qur'ani, saboda annabi ne ya san muradinsa. Duk abin da ka gani annabi ya faɗa hadisinsa, to face Qur'ani ya fassara, sai dai kai ka kasa ganewa. Amma annabi ya yi magana, an tambaye ummi na Aisha, aka ce me ɗabi'ar sai ya ce alƙur'ani, abinda ƙur'ani ya hana shi zai hana, abinda ƙur'ani ya umarni zai umartu. Kuma hadisansa daga hadisi ɗaya har zuwa miliyan, in dai ka duba ƙur'ani annabi ya fassara su. Saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To wannan shine Allah ya zuba masa haƙiƙanin ilimai a zuciyarsa, wadda ƙa'iƙul fahimi da zurfafan fahimta, fahimtar masu zurfi Allah ya sanar da annabi. Shi yasa annabi ya faɗa mana a wani hadisi ya ce da kun san abin da na sani, wallahi da kun yi dariya ɗan kaɗan, da kuma kun yi kuka mai yawa, da sai kun fita kan layi kuna ƙara kuna kuka. Ya ce kun ga a yanzu abin da nake ji, ya ce ji nake fa sama yana nishi, kai yanzu ban da shi wa zai ji wannan? Ya ce duk da kuma ta cancanta.